Irin masu schizoid personality disorder, masana sun ce suna iya kwarewa sosai a fannin lissafi ko astronomy, ta yadda ma an kai matakin da a field ɗin astronomy masu irin wannan schizoid personality disorder suna cikin wanda suka kawo muhimman ilimin da mafiya yawan mutane suke amfanar su, kasancewar abu ne wanda yake buƙatar lokaci mai yawa da tsawaita bincike da yin tunani, wanda su kuma wannan fannin rayuwarsu tafi a shahara. Sannan mutane ne. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan personality disorders, za mu ci gaba da schizoid personality disorder, wato ƙarƙashin cluster A na personality disorders. Kamar yadda muka faɗa, su personality disorders waɗansu ɗabi'u ne da mutum yake yin su waɗanda ake ganin su a matsayin ɗabi'u waɗanda ba lafiyayyen ɗabi'u ba, wato they are unhealthy, kuma suna cutar da lafiyar kwakwalwar shi mai wannan ɗabi'un, sannan suna janyo matsaloli a zamantakewarsa tare da jama'a. A bidiyon da ya gabata mun yi magana akan paranoid personality disorder, wanda a dunkule za mu iya cewa mutane masu a yawan zargi, zarge-zarge sosai marasa tushe bare makama. So yau kuma za mu magana akan schizoid personality disorder. So kuma masu schizoid personality disorder mutane ne waɗanda gaba ɗayan rayuwarsu sun fi son aiwatar da ita cikin kaɗaici, wato kwata-kwata ba sa son su shigo cikin jama'a. Sannan idan a yanayi ya kama sun zo cikin jama'a, suna jin su a takura sosai, kwata-kwata ba sa jin walwala a lokacin da suke cikin jama'a. So wannan ya saba wa abin da aka saba na halayyar ɗan adam, wanda masana suke cewa ɗan adam is a social animal, wato ya fi jin daɗi ya rayu tare da ragowar jama'a. Amma su masu schizoid personality disorder sun fi son su rayu su su kaɗai. Idan suka shigo jama'an ne ma suke jin a babu daɗi. So masu schizoid personality disorder a duniya an kaddara cewa sun kai kaso 7.5 cikin 100, wanda kuma kaso 2 cikin 3 na wannan adadin da muka faɗa maza ne, yayin da kaso 1 bisa 3 na mata ne, wato maza sun ɗan fi mata yawa a wannan ɗabi'ar ta schizoid personality disorder. A muhimman alamomin ta, kamar da muka faɗa, shine rashin son shiga jama'a kwata-kwata, ko kuma mu ce kwata-kwata ma ya fi son ya yi rayuwarsa shi kaɗai ba tare da ya shiga cikin jama'a ba. Sannan da ayyukan da sai an shiga jama'a ake yin su, baya buƙatar irin waɗannan ayyukan, ya fi son ayyukan da ake yin su a cikin kaɗaici, kamar abubuwan da ake yin su online ko wani abu a makamancin haka. Sannan ko da a ce sun yadda za su yi wani aiki wanda mutane suke yi misali, so idan aiki ne wanda ake yin sa a shifting, za ka ga su sun fi son a ba su night, wato aikin dare. Kwata-kwata duk abin da zai sa da safen nan su ta ganin mutane, a su ba sa son shi. Sannan idan ka zauna tare da su, za ka kwata-kwata ba sa iya jure haɗa ido da mutane. Sai ya ga mutum yana ɗan sissinnewa, yanayinsa kamar mai jin kunya, kamar kuma mai jin tsoro, a haka yanayinsu yake yi. Sannan ba sa yadda su ba da amsa mai tsawo. Ko da ka musu wata tambaya suke buƙatar doguwar amsa, sai ga suna ba da amsa a taƙaice, wato kamar Allah Allah suke yi a gama maganar da za a yi. Yanayin su dai a dunkule zaka ga mutane ne masu a shiru shiru sosai, mutanen da ake cewa introvert kenan. Sannan a ɗabi'ar su kwata-kwata ba sa yin gasa. Da wani abu da ake yayi, sai ya ga su wannan abin bai dame su ba. Ko yanayin shigar su ma zaka ga suna da wani yanayin shiga da ake cewa odd and eccentric, wato shiga wacce bata kai ta matsayin su ba misali, ko kuma shigar da ba kasafai ake yin ta ba. Kamar a irin wannan yanayin zaka iya ganin kamar professor ko wani babban mai ilimi ko babban mai kuɗi wanda ke da schizoid personality disorder, amma sai ya gan shi da misali yadi kamar 20 kamar raya haka ko wani abu makamancin haka. So mutane wanda za ka iya ganin kamar ko gudun duniya gare su ko wani abu makamancin haka, amma suna da wani abnormal dai pattern na behavior ne, kamar yadda masana suka faɗa. Sannan sun fi son yin ayyukan da mafi yawan mutane ba sa son irin wannan aikin. A irin masu schizoid personality disorder, masana sun ce suna iya kwarewa sosai a fannin lissafi ko astronomy, ta yadda ma an kai matakin da a field ɗin astronomy masu irin wannan schizoid personality disorder suna cikin wanda suka kawo muhimman ilimin da mafiya yawan mutane suke amfanar su, kasancewar abu ne wanda yake buƙatar lokaci mai yawa da tsawaita bincike da yin tunani, wanda su kuma wannan fannin rayuwarsu tafi a shahara. Sannan mutane ne waɗanda in suka samu dama suna son alaka da dabbobi maimakon alaka da mutane. Misalin yana kiwon kare, to akan karen shi zai iya faɗa da kowane irin mutum, saboda ya fi kusanci da kare ko mage, ko da wace irin dabba ce yake kiwon ta, sama da mutane. Wannan shine a taƙaice akan schizoid. Sai kuma bayan paranoid personality disorder da schizoid personality disorder, akwai kuma schizotypal personality disorder. Ita ma schizotypal personality disorder tana da ɗan kamanceceniya da schizoid personality disorder, kamar yadda sunansu ma ya ɗan yi kama, wato su ma ba sa son shiga jama'a kuma suna son kaɗaici, amma ba su kai kamar masu schizoid ba. Sannan suna da saurin ruɗewa kuma su misali ba su da saurin fahimtar abu, dan abu kaɗan sai ya ruɗa su. Sannan kuma suna da saurin fassara wa mutane abin da aka yi da wata a manufa wacce ba shi ake nufi ba, wato za a iya yin wani abu wanda ma'anarsa daban, amma sai su ɗauke shi da wani personal meaning, kamar an attacking ɗinsu da shi.
Su ma suna yin shiga wacce ta saba wa al'ada kamar yadda muka faɗa a schizoid personality disorder. Sannan suna munana wa mutane fahimta kuma kamar yadda masu schizotypal personality disorder suke. Misali, wato masu schizoid personality disorder suna jin a ransu cewa suna da wata larura, amma sun fi kaddara cewa suna da anxiety disorder ko kuma depression, ta yadda suna zuwa asibiti neman maganin waɗannan cututtukan maimakon personality disorder din da take damun su. Waɗannan disorders din da muka faɗa dukkaninsu suna da abin da ake cewa diagnostic criteria. Idan mutum yana yin su, akwai wasu abubuwa da ake la'akari da su a asibiti, kuma ake tabbatar da cewa yana da wannan ɗabi'ar, kuma ana ɗora shi akan magungunan da suka dace da shi ko kuma treatment ɗin da ya dace da shi. Kasancewar lokacin ba magani ake ba mutum ba, akwai approach kala-kala da ake yi na magance ire-iren waɗannan matsalolin. Kuma menene yake janyo su waɗannan personality disorders ɗin na cluster A? Abu na farko, an ce takamaiman abin da yake janyo su ƙwaya ɗaya ba a gama tabbatar da su ba har yanzu, ƙofar bincike a buɗe take, amma an tabbatar da cewa abu ne wanda shi ma yana yawo a dangi, musamman dangin da suke da cutar schizophrenia, wato ba sai wanda suke da personality disorder din ba. Idan a cikin family akwai masu schizophrenia, to akwai yiwuwar su samu irin waɗannan personality disorders din. Sannan social factors da yawa suna iya janyo wa mutum a waɗannan, misali kaman a rabuwar iyaye, iyaye ya zamanto ba sa tare, uwa gidanta daban, uba gidansa daban, mutum yana samun poor parenting wanda yana iya janyo masa irin wannan a personality disorder din. Abu na gaba shine mutum ya lokacin yarintansa ya zamanto an masa tsauran parenting, wato kamar ko da iyayen ne ko kuma kishiyar uwa, ya zamanto sun samu a yanayin da ake cewa child abuse ko kuma child neglect, wato ba sa samun irin kulawan da ake bawa 'ya'ya lafiyayyu. Su suna samun kamar ƙarancin kulawa ta iyaye a lokacin yarintarsu. Sannan wani lokacin kuma trauma yana iya janyo wa mutum, wato kamar buguwa aka lokacin jarirantaka, yaro ya ta faɗowa akan gado da sauran ire-iren abubuwan da kan iya janyo wa mutum a buguwar kari, suna iya janyo masa irin wannan personality disorder din bayan ya girma. Masu irin waɗannan personality disorder din kuma suna iya haɗuwa da wani ciwon, wato sai ya zamanto bayan personality disorder kuma sun samu wani ciwo din. Suna haɗuwa da social phobia, wato tsoron shiga jama'a, wanda diagnosis ne mai zaman kansa. Suna kuma iya samun abin da ake kira da obsessive compulsive disorder. So.